Ana ji ko? Abu ne wanda yake idan za ku shaida nan mun sha ba da shawarwari ga manya, an fahimta ko? Wanda su ne jagorori na ɗariƙar Tijjaniya. Sannan mun ba da shawarwari ga ƙungiyoyi, ina fatan gani. Ba zai yiwu a dinga zira ido kan irin wannan al'amarin ba. Ba kuma wai wata fa'ida ce da take dawo wa al'umma ba. Kuma mu mun faɗa ba su ɗaya ba su biyu ba. Duk mutumin da ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ya kafirta. Kai ba mazancin ka gaya manzon Allah magana ba, yanzu kamar shi mai cewa lam yalid wa lam yulad nan Shehu ne halice shi, ai kaga manzon Allah ya gaya magana ko? Allah ya gaya wa. Sadaka ya kafirta, ya ba addinin musulunci, ya zama mushriki kai tsaye, ba wata magana. Shi ko dariƙa mun sha faɗa, in kaga mutum ya zama ɗan dariƙa to dama sai da ya zama musulmi, sannan ya zama muhsini, ai wato mumini, sannan ya zama muhsini. Bismillah kan kallah a nan za shi. An gane ko? So da haka dole jama'a mu kula da kyau, ba zai yi a dinga rena hankalin al'umma. An gane ko? Da da'awar cewa mu ne 'yan faira, mu ne masana Allah, mu ne arifai, mu ne 'yan azkaru, mu ne 'yan kaza da kaza. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Ba shakka wato duk ɗan faira na gaske, in dai ɗan faira ne kai na gaske mabiyin Shehu Ibrahim, to wallahi dole i zamanto ya bayyanar da bara'arsa a fili kan wannan aiki. Sadaka muna shaidan muku da yawon duka ɗariƙun Tijjaniya, wato ɗariƙar Tijjaniya da kuma ƙungiyoyin ɗariƙar Tijjaniya baki ɗaya, kan cewa mun barranta ga wannan aiki, kuma muna roƙon Allah, Allah yadda kai wa ashabul fili dandazon 'yan haƙiƙar nan wayanda suke fito da irin wayannan zantuka, tunda abin nan idan mun kalla da kyau sai mu ga sau nawa aka yi wannan al'amarin, abin kamar bibiya yake yi. Kuma duk da cewa in mun kalli wani ɓangaren za mu ga galibin fa wannan al'amarin yana zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin za a yi maulidin Shehu, wanda me yake nunawa? Yana nuna cewa ana shirye-shiryen dakushe, an gane ko, jama'ar Shehu, wanda ko wannan ba zai yi ba. Wallahi mutum mun Nura wa lokacin kafiruna, an gane ko, wannan da za su haƙura su ƙyale yawwa, amma wato su yi haƙuri, wani abu ne na Allah, mu mun sha yin bayani a kai. To a nan wajen abin da nake son na yi magana, nake son ɗan yi dajiya a kanta, mun yi irinta a wasu shekaru da suka wuce, amma shawara shine wannan mutum wanda aka ce a sharifai, an gane ko, a shi dama ba sharifi ba ne ba. Kai ka san baya da za a yi sharifi ya zagi kakansa, ba zai yi ba, ba zai yi wannan. Sadaka ba sharifi ba ne ba. Ai ba shi ba, hatta wancan sharu na sharu'u ba ake ce masa ne na Hotoro, shi ma ba sharifi ba ne ba, ba jikan manzon Allah ba ne ba. Ba yadda za a yi jikan manzon Allah ya tsaya ana zagin Annabi Muhammadu ko ana gaya wa Allah magana, ba jikan manzon Allah ba ne ba. Saboda haka mu kiyaye wannan abin da kyau jama'a, kada wani irena maka hankali. Addinin ka fa shine fa abin da zaka tsira shi ranar kiyama. Ba ka fa da wani ran alkiyama za ka ce a wani duk malamin da ka sani ko duk wani wali da ka riƙe, wallahi kawai hanya yake haska ma, amma ba yadda za ka shiga kabari a ce da kai a to ya kai tunda kana bin wali wani tsallake, ba za a yi wannan ba. Shi sa dole sai ya sa ka akan tafarki, ya abin yake daidai ne shikenan, ba daidai ba ne ba ai sallama. Sadaka su magana su wani taka wata tsiya wata duk irin wayannan abubuwan wallahi mu kiyaye su. Na sha faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba cewa irin wayannan mutane kafirai ne, jinin su halal ne adinance. Saboda me ake buƙata, me ya rage?